Ashe za mu gana, ashe za mu ga juna, littafi na 47. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ashe za mu ga juna, littafin Ashe za mu gana, littafi na 47. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗaura hannuwa ta yi akai, na shiga uku na. Mama ta rasu da fushina, ta tafi ta bar ni ba tare da na roƙi yafiyarta ba. Allah ka kai haske kabarinta, Allah na tuba. Baba, kai kadai nake da shi yanzu, ka yafe min, na yi da na sani. Wallahi son zuciya ne irin nawa da ruɗin soyayya suka ɗebe ni. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Miƙewa Honorable Usman Karimi yayi yana tattare babbar rigarsa, ya kalli sauran ya ce, mu tafi. Yallaɓai, ba zan ɓoye maka ba, da na san akan wannan mara mutuncin ka nemi gani na ko har ga Allah ba zan zo ba, domin ba zan taɓa yafe mata ba. Haba Honorable, ai hannunka baya taɓa rufewa ka yanke ka yasar, ita ɗin jininka ce, dan Allah ka zauna mu yi magana, cewar Abbi. Zama yi ba don ya so ba, Ajjate da tausayin Antiti mai rufe ta. Ta sa baki a magana don ta lura Honorable Usman Karimiya yana da zafi da kuma kafiya. Kowa sai da ya tausaya mata da wanne za ta ji, da rashin mahaifiyarta ko kuma da rashin samun yafiyar mahaifinta wanda gashi a gabanta. Ka yi haƙuri da duk abin da ya faru, dan komai lalacewar hannunka ai ba za ka yanke kayar ba dan ya ruɓe. Tabbas dan laifi Fatima ta aikata babban laifi da kuskure mafi girma, amma a lokacin akwai yarinta tare da ita, ga kuma saurayi da ya hure mata kunne, da ƙarshe ya yaudare ta ya gudu. Kai uba ne, na san dole ka ji zafin abin da ta yi. Ga mutuncinka da ya zube a lokacin kowa yana cewa ‘yarka ta gudu. Wannan dalili kaɗai ma ya isa ka sake tunzura, amma yanzu Fatima bata da kowa da ya wuce kai ɗin nan. Tun daga ranar da ta gudu take da na sani har zuwa yau abin da ta aikata yana damunta. Ta ƙi komawa ne saboda tsoron da take yi naka. Kowa a rayuwar nan da irin nashi jarabawar. Mu ba gashi ba, ‘yarmu ce ta ɓata tun tana yarinya muke wahalar neman ta, sai yanzu muka samo ta, kuma sai Allah ya sa ma tana tare da Fatima, ita ce nan ta kula da su. Ko da irin rayuwar da ta yi, ya kamata ma ta karɓi ‘yarka. Ya kamata ka karɓi ‘yarka hannu bibbiyu, ka gode wa Allah domin shi ne ma mai shiryawa. Da a ce Fatima ta gudu ne da wani manufa, yawon bariki ko kuma ma wani abu, wallahi billahi lazi ta yi da na sani da har yanzu tana aikata abin da take aikata ba tare da ta haƙura ba. Amma da na sanin shekaru har yanzu yana bibiyar ta, ko wannan ya kamata ka duba ka gani ka yafe mata. Duk da kai ma da naka laifin, yaran yanzu in dai suka nuna maka ba sa son abu, suka nace akan cewa ba sa so, to fa in dai kan ba abun da ya zama dole ba ne, abu mafi a'ala shine ka ƙyale su kawai. Saboda kafewa da kai kace sai ka mata dole ne yasa ta gudu. Da a ce kun saurare ta da ba a zo wannan layin ba. Ka dubi girman Allah ka yafe mata. Na san da mahaifiyarta na raye za ta yi murna sosai wajen ganin yarta, domin dai mu mata duk laifin da 'ya'yanmu za su mana ba ma iya dogon fushi da su. Ka rungumi 'yarka hannu bibbiyu ka gode wa Allah. Wasu neman 'ya'yan suke yi ido a rufe amma babu, kuma har su koma ga mahaliccinsu ba za su taɓa samun haihuwa ba. Amma kai ka samu, kar ka butulce wa Ubangiji ta hanyar ƙin karɓan 'yarka a bisa laifi da ta yi kuma ta nemi yafiyarka. Jikin Honorable Usman Karimiya ya yi sanyi sosai, maganar Hajjati ya matuƙar shigarsa. Sai kallon Anti Tima da ke kuka kamar ranta zai fita yayi. Ga Sabriya da Asmita da suka rarrafa zuwa jikinta, su ma suna kuka, ba za su iya jure kallon antinsu a irin wannan hali na kunci ba. Tana kuka su ma suna kuka suna bata haƙuri. Hakan ya sake karyawa Honorable Usman Karimi zuciya. So da ƙaunar 'yar autar tasa na ratsa shi, ba wai dan baya bai yafe mata ba. Yayi hakan ne dan ta san yana fushi da ita mai tsanani. Ya jima da yafe mata tun lokacin da matarsa ta zo rasuwa, wasiyarta na ƙarshe shine ka yafe wa 'yarmu. Duk sanda ta dawo ka karɓe ta, kar ka guje ta, ita ɗin jinin mu ce. Na jima da yafe mata tuni tun ranar da ta taɓa ta bar gida. A koda yaushe ina addu'a Allah ya dawo mana da ita gida. Gashi yanzu har zan bar duniyan nan ban san a ina take ba, ban sanya ta a idona ba. Bata gama faɗar haka ba ta yi kalmar shahada rai ya halinsa, domin a lokacin tana sharafin mutuwa. Kowa shiru yayi ya zuba wa Honorable Usman ido dan jin me zai faɗa a gaba. A raunane ce, zo nan mamana. Tasowa ta yi ta zo gabansa ta tsuguna kanta a ƙasa. Dafa kanta yayi, na yafe miki duniya da lahira. Haka zalika mamanki ita ma ta yafe miki. Da na san auren da zan yi miki zai sa ki faɗa wannan rayuwa da ba zan fara ba. Na yi kuskure ne ma, ki yafe ma babanki. Baba, Ta faɗa da muryar kuka, ta rungume shi tana kuka. Shi ma ji yayi kamar ma yayi kukan, dan in ya ganta matarsa yake tunawa. Sosai ta yi kuka sun ranta. Yayyunta su ma suka zo suka rungume ta. Ba ƙaramin kewar ƙanwar tasu suka yi ba, shekaru ba na wasa ba rabonsu da ita. Alhamdulillah, Bushra's family suka yi ganin komai ya tafi daidai yadda ya kamata, suna farin ciki da wannan faruwa al'amari da ya kasance an yi yafiya a cikin wannan al'amari. Da ƙyar dai an samu Honorable ya karɓi ‘yarsa, sun yi farin ciki da haka sosai, suka yi musu godiya kafin nan suka tashi za su tafi, har da Anti Tima. Nan fa ake yin kuka suka fashe da shi. Su ukun suka rungumi juna suna kuka, ganin da gaske tafiya za ta yi ta bar su. Tana kuka ta ce, "Sabriya, Asmita, Nabiha, ku kwantar da hankalinku, ba wai tafiya ta yana nufin ba za mu sake haɗuwa ba ne. Za mu haɗu insha Allah, zan kawo muku ziyara, balle kuma na san ai za ku zo birnin Kebbi insha Allah, kuma Allah zai haɗa ku da ƴan uwanku." Jikin duk wanda ke falon sanda yayi sanyi, suna jinjina shakuwarsu. Dama an ce sabo turken wawa, duk wanda kake da mutum wata rana, duk yadda kake da mutum wata rana sai sanadi ya raba ku, sai rabuwa ya ratsa. Haka suka ji suna gani, suna ji suna gani, dangin Anti Tima suka tafi da ita, tana musu bankwana har motocin suka fita a gida. Rungumar juna su ukun suka yi suna tuna rayuwarsu a Fafa, su kaɗai suka san rayuwar da suka yi, rayuwar da ko maƙiyinsu ba za su so yi mishi fatan tsintar kansa a cikin wannan rayuwa ba. Sun sha wahala, sun yi dariya, sun yi kuka, gashi yanzu duk ya wuce kamar ba a taɓa yi ba. Rayuwa kenan, komai mai wucewa ne, in ka kasance mai haƙuri da juriya komai sai ya zama maka labari. Haka suka koma gida suna jiki a sanye. Nabiya kam ita ko a jikinta ba ma ba ta jin za ta haɗu da iyayenta, tun tana sa hakan a ranta har ma ta cire, domin dai bata ma san mata ina za ta fara neman iyayen nata ba. Su Ammi sun yi kewar Anti Tima, yadda take zama a yi hira da ita da sauransu. Ba ta da matsala ko kaɗan, yau dai kan Allah ya yi ita ma ta haɗe da nata ahalin. Haka Sele koyaushe in suna a Fafa yana gidansu, lokacin da aka nemi su Sabriya aka rasa, shi yayi ta ɗawainiya da ita, ya taya ta murna sosai ba kaɗan ba. Sai bayan magariba suka dawo gida, nan suka iske labarin tafiyar Anti Tima, sun taya ta murna su ma. Kafin nan lokacin cin abinci yayi suka ci. Su Abbi suka haura fat ɗinsu bayan Abu shi da kanshi ya zuba Ikhlas da Sabriya maganin su suka sha. Yau ya kama LTD bai dawo ba, aka yi dinner ban da shi. Ibtisan da Jalila suna falo suna video call da Abu Sufyan a system, gaba ɗaya sun cika falo da surutu, shi kuma sai biye musu yake yi. Shagwaba kam ya sha, kowace da abun da take ce masa. Nan suke tambayar sa yaushe ne zai zo Maiduguri, ya ce musu sai sallah zai zo. Ɗaukan system ɗin Ibtisan ta yi ta ce, "Daddy, in za ka zo ka kawo min new phone." An bata karasa ba saboda fisge system ɗin da Jalila ta yi, tana, "Daddy, ni kuma teddy nake so, pink and white color, kuma ma kar ka manta." Murmushi yayi ya ce, "Insha Allah ba zan manta ba yar auta, ki rubuta duk abin da kike so a list ki tura min." Da murna ta ce, "Ye to Daddy, I love you so much, love you more my girl." Ibtisan da ranta ya ɓaci tun lokacin da ta ƙwace system ɗin ne, ta saka hannuwa ta buge, ta sa a hannun Jalila ya faɗi a ƙasa. Nan take ɗauke jikin sikirin ɗin yayi wani layi-layi. Rufe bakinta tai tana kallon Ibtisan da ta fasa mata system. Nan take hawaye ciko a idanuwanta. Da sauri ta ɗauki system ɗin ta buga mata akai tana hawaye. Rike rike inda Jalilan ta buga mata ta yi. Tana kan bala'i, Jalilan ki yi ka bugawa akai. Damƙo ta yi, nan suka kacame da dambe kamar Allah ne ya aiko su. Amina ta kai kai kai, ba za ku bari ba. Duk tasowa suka yi daga dining ɗin, amma banda mazan da suke zaune sun mayar da su TV. Da ƙyar Hajiya Babba ta shiga tsakanin su tana yi musu faɗa da suka yi dambe, kowa ya ji jiki, kowacce na kuka, ya da kanwar ɗin ba wacce bata ji shigowar wahala ba. Shigowa mai Jomeri ta yi falon, LTG na bayanta, ko kallon su ma bai yi ba, sai da ya fara taka styles kafin nan ya ce, "Ibtisan da Jalila, ku biyo ni." ACP John da ke zaune akan dining shi da su Sudas ya fashe da wani irin muguwar dariya. Dama tun da suka ji dirar motocin LTG yasa ba su miƙe ba, domin sun fi so ya yi musu sabis da kansa, tunda sun ce ba sa jin magana, ko da yaushe sai faɗa kamar ma masu ganin hanjin junansu. To shikenan, sun haɗu da oga mai yin aikin kwata-kwata. Sake fashewa da wani kukan suka yi jin LTG ya kira su, sun san yau dukansu dukan da zai musu mai karɓar su a hannunsa to sai Allah. Ammi da take ta san halin kayanta ta yi ƙoƙarin hana su. Hajiya Babba ta ce, Kar ki ƙara musu hukunci akan hukunci, ki bar su kawai su je, in ya so sai mu je ba shi haƙuri, amma yanzu ya same su suna yin faɗa ya kira su kuma a hana su zuwa In ya fito ba zai yi la'akari da wannan ba. Ami ba don ranta ya so ba ta haƙura ta bar su akan su je ɗin, amma suna tsaye sun ƙi tafiya, sai kuka da suka tsaya suna yi. Mejo Mary ne ta sake fitowa ta yi musu jagora har fat ɗin. Yana zaune a falo yana shan wani drinks mai shiga mai shegen yanayi da Predator, amma ba shi ba ne. Ko da suka shigo bai ce musu komai ba, ya ci gaba da shan drinks ɗin shi hankalinsa kwance, salo kamar ma ba zai ƙare ba. Sun fi mintuna 10 a tsaye yana shan drinks yana latsa screen ɗin gaban wayarsa. Sai da suka dame shi da shishshekar kuka ne kafin ya kalle su da idanuwansa masu fitar da mutum a hayyacin shi. Da ke a gajiye yake yana buƙatar hutu, da ƙyar ya iya cewa, "Dambe kuke yi wa mutane ko?" Kamar wasu ƙadangaru suka girgiza kai. "Ƙarya na muku kenan." Again girgiza kai suka yi. Yau baya jin daɗin yanayinsa gaba ɗaya, he's stressing out. Shi yasa kawai da ya ce su fara up and down. And duk wacce ta tsaya zan haɗa mata duduka, oya start. Kamar jira suke yi ya gama magana suka fara up and down. Miƙewa yayi akan kujera ya kwanta. Major Mary ne ke gadin su. Sun yi up and down ɗin nan kusan na minti 30, kafafuwansu ya riƙe sosai, sun kasa ma motsawa. Bude ido yayi ya gansu tsugune nan, ya ce to maza maza su fara tsallen kwaɗo. Suna yi suna kuka, ga kafarsu da ƙyar suke iya ɗagawa. Gwara LTG ya taɓa lafiyar jikinsu ai. Kaga da ya musu haka to ba za su sake ba. Cewar CG Sudais yana goge hannunsa da tissue wanda ya tashi yanzu akan dining. Gaskiya dai kam rigimar su ta yi yawa. Ina ganin ƙoƙarin mu Rumanatu, sai ya faɗa yana komawa falo wajen su Ammi. Miƙewa ta yi don ta kasa haƙuri, ta so ta je ta masa magana kar ya dake su, ya dai musu faɗa kawai, amma ta san abu mawuyaci ne ya ji magananta. Hajjati ta tambaye ta, "Ina zaki je ne?" "Zan je wajen Tajuddin kar ya doki yaran nan." "Dawo ki zauna, ki bar su kawai dai ya ci kaniyar su. Gobe ai ba za su ƙara yi ba. In jikinsu yayi shikenan." Zama ta yi kamar ma yadda Hajjatin ta ce da ita. Haka suka ci gaba da zama. Su Umaisha sai da suka ji kamar ma su haɗu su ba wa LTG haƙuri, amma ba ƙaramin abu ba ne a wajensa yanzu ya haɗa har da su ya musu hukunci. Har ƙarfe 9 shiru ba su dawo ba, kuma su suka jira, duk babu wanda ma ya isa ya je ya ce ya zo ɗaukan su. Hajja ta yi koko a jikinta, sai ma tauna gyaɗanta da take yi wanda Hajiya Lubabatu ta soya mata take yi hankalinta kwance. "Kai dan jakar uba, an ga watan ne? Gobe za tashi da azumin koko?" Ta tambayi Sagar da gaba ɗayansu sun dawo falo suna zaune. Ajiye wayarsa yayi ya ce, "Haba Hajja, ta yi tambaya ne shine sai kin haɗa min da zagi?" Riƙe haɓa ta yi tana, "Iye, a lallai Sagar, to ko za ka rama ne? In za ka rama sai ka rama, ai ba komai ne a ciki ba." Banza ya mata kamar ma ba da shi take yi ba. "Ba za ka faɗa min ba ne ka ɗau waya kana dannawa?" Still dai shiru ya mata, da ya gama je za ta dame shi ya tashi ya bar falon gaba ɗaya. Sudais ne ya ce, "An ga wata, gobe insha Allah da azumi za mu tashi." Duk suka ce, "Allah ya kai mu." 9:30 na cika sai ga Ibtisan da Jalila sun fito, kowace tana tafiya tana layi, kafar ma da ƙyar suke iya ɗagawa, idanuwan nan yayi lahu-lahu, sun sha kuka ne har suka ji babu daɗi. Dan da ya sa domin da ya sanya su up and down da tsallen kwaɗo, bacci yayi abun shi ya bar Mejo Mary tana gadin su. Sai da ya farka kafin nan duk ya musu rankwashi bibbiyu akai, ya ce kowace ta goge hawayenta kuma ma ta dinga murmushi. Muddin ya duba CCTV ya ga ba su yi murmushi ba, to abin da zai musu sai ya fi wannan. Haka suka fito suna takawa da ƙyar da ƙyar domin dai jikinsu ya yi tsami na fitan hankali. Jin jiki suka yi kamar ma ba jikin na a nasu jikin yake ba. Haka suka je, haka suka sauko downstairs falo suna murmushin dole sosai, suka ba su tausayi domin dai ba wai sun saba da irin wannan wahala ba. Ko tsawa Abu Sufyan baya yadda a yi musu, sai gashi LTG ya yi musu maganin su. Rike su Ammi da Anti Amarya suka yi, "Sannu kun ji, mu je ku yi wanka da ruwan zafi, ku sha magani ku kwanta." Murmushin dole suka yi wanda kana gani ka san bai kai ƙasan zuciya ba, dan dole kawai dai suka yi wannan murmushi. Tallafa musu akai akai suka je faɗin suka yi wanka. Yau da rana ɗaya bakin su ya mutu, kowace sai ido kawai, babu bakin magana, dan da sun tuna maganar ƙarshe ta LTG da ya faɗa musu sai kuma murmushin yaƙe. Haka Amin ta shafe musu magani a ƙafafuwansu sannan suka kwanta, sai da ta tabbatar da sun yi bacci kafin nan ta leƙa fuskar su. Duk da sun yi bacci amma akwai murmushi akan fuskar su. Dariyar da bata shirya yi ba ne ya kubce mata, wato ta san wannan ba aikin kowa ba ne face na LTG. Gashi ya nutsar da su har da ma kuma murmushi. Kashe wutar ɗakin ta ta fito ta samu su Umaisha a falo, sai da safe ta yi musu kana ta fita.
Ƙarfe 4 su suka tashi don yin sahur, kowa ya yi sahur, ba su suka koma bacci ba sai da suka yi sallan asuba kamun nan. Sai 11 suka farka. Sabriya da ta zama wannan ne farkon azumin su, tuni suka langube, ba ma iya su kaɗai ba da su Jalila, duk sun wani komawa kamar wasu marasa lafiya. Duk sun zo sun zube a falo, ba ma mai kula 'yar uwarta. Haka har lokacin sallar azahar suka tashi don zuwa yin sallah. Mazan kuma suka tafi masallaci, ko da suka idar da sallah sake langwabewa suka yi a ɗakin. Hajiya Babba ne ta zo ta kaɗa su suka dawo falo. In ka kalli Sabriya kai ka yi tunanin mutuwa za ta yi, duk abin da za a ce mata sai dai ta amsa da to. Ido dan ma magana ma wahala yake mata. Hajiya Lubabatu ta yi dariya ne kamar cikinta zai yi ciwo. Ko da yamma yayi su ACP Jawan suka dawo suka tarar da su kamar rai zai yi halinsa. Su kansu sai da suka dara ganin yadda ƙannin nasu suka koma abun tausayi, sun zama wasu jagwal da su. ACP Jawan ya ce, anya za ku iya kai azumin nan kuwa? Duba duk yadda kuka langwabe tun azumi bai yi nisa ba. Sagar da ya ƙarasa wajen Asmita ɗin ya zauna akan tebul da ke fuskantar ta ya ce, oh Asmi, ki daure mana ku zama jarumai, duba fa har masoyiya fa ta fi ku dauriya, ita waya ma fa take dannawa abun ta hankalin ta kwance. Ko uffan bata ce masa ba sai ma gyara kwanciyarta da ta yi, don in ta biye wa Sagar tsab duk wani guntun abun da ke cikin ta ma to za su ƙare. Fassa da ke latsa wayarta don ita azumin ma bai kama ta sosai ba ta ce, duk rakiya musu yawa ya Sagar, ni Allah ban ga wahalar azumin yau ba. Cikin masifa ta ce, wait malama dakata, dan ke ba kya jin azumi ba zai yiwu ma a ce wai wasu ba sa ji ba. Wa ya sani ma ko makokin kurɓi ruwa a wajen alwala. Wai ke babu magana mai daɗi da hankali tsakanina da ke da ƴan uwanki? Ko yaushe sai shegen masifa da faɗan tsiya kamar wata mayya, kin fi kowa jaraba. Na rantse iskancinki ya ishe ni a gidan nan. Kar ki kama kanki, babu ruwana da azuminki, duka zan yi miki. Mai mugun hali kawai. In kika ce za ki tafi a haka za ki sha wahala a rayuwa wallahi. Salim ya faɗa yana hararanta. Yana yawan ankara da su, duk sanda ma wani ya faɗi magana a wasa to ita yanzu za ta maida shi faɗa. Turo baki ta ce, ya Salim, to ta ya za ta ce wai azumin ba wahala, kowa fa da yadda yake ji fa. Filo da ke kusa da shi ne ya jefa mata a fuska. Yi min shiru, kar ki bari in sako ki a gaba, ba za ki ji daɗi ba, idiot kawai. Raurai da idanuwanta ta yi. Ta koma ta kwanta bata sake cewa komai ba. Fasta ta ce, ka yi haƙuri ya Salim. Sai da duk abin da ake yi ba su ce masa komai ba ne, sai yanzu da fassan ta yi magana ma ya ce, masoyiya ke kam kin ji daɗin rayuwa da baki ɗauko halin Zoya ba, da ba za mu yi shiri ba. Baƙin halinta ya yi yawa, amma ko dan ma wahala za ki rage. Mutum sai ka ce ma ba musulmi ba, ke irin murmushin nan ma ba kya yi, ai ko irin na Ramisa ai sai ki dinga yi, duk da ma ita ma na mugunta take, ko ma in ta yi neman magana sai ta dinga wannan murmushin. Ramisa ba ta ce komai ba sai leƙo kai da ta yi tana ta dariya. Ita dai yau kan ba za ta iya cewa azumi ya kama ta ko bai kama ta ba. Kawai ta natsu waje ɗaya ne, yadda ta ga sauran ma sun yi to dole ta sha jinin jikinta. Ƙarfe 4 na yi sun idar da sallar la'asar, suka shiga kicin haɗa abun buɗe baki suke so su yi. Duk da ba wani abun arziki suke taɓukawa a kicin ɗin ba. An yi abincin buɗe baki kusan kala-kala ɗaya-ɗaya kala 5, banda su kunu da kisire da tea da aka yi. Kamar kowane shekara na azumi, ya Abbas, ya Hafiz, ya Ahmad gida suke zuwa domin yin buɗe baki su da iyalansu. Tun daga farkon azumi har ƙarshe a gida suke yi. Da ƙarshe 5 yayi suke zuwa ko kuma ƙarfe 4. In sun zo 10 kowa ya koma gida. Wannan ya zama musu al'ada, a family house ake wannan buɗe baki. Sai da aka sha ruwa tukunna suka koma normal. Haka suka ci gaba da ibada hankali kwance, domin watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka. Wata ne na musamman wanda yake banda ɗimbin lada babu abin da ake ɗiba. A gurguje, yau sun yi azumi na 29 wanda ake sa ran shine na ƙarshe, duk wani shirin sallah sun gama shi. An siyo shanaye an yi aikinsu da kaji sun fi guda 50. An yi snacks ga drinks katon-katon da za a raba wa 'yan uwa da abokan arziki domin gabatar da ibada. Wato domin sallah. Za a raba wa mabukata domin haɓaka sunna, wanda a wadatar da kowa saboda kada a samu mabaraci a wannan rana ta sallah. ‘Yan uwa da abokan arziki da duk dai sauransu sun samu. Anti Samira ne ma ta zo ta kwashe su duka ta kai su salon, inda aka yi musu wankin kai da kuma henna. Baki da ja ne, sun yi masifar kyau har da ma skin Me ake faɗin shi? Sai da ma aka yi musu ado na duk abin da ya kamata na gyara musu fata da dai sauransu. Ana gab da shan ruwa suka koma gida. Masha Allah, washe gari yau take sallah babbar rana. Su Abbi suka shirya zuwa Idi, duk sun shirya cikin fararen kashmiya, ya sha aiki, sun yi kyau matuƙa. Su Sabriya suka ce su ma sai sun je Idi, haka suka shirya cikin manyan hijabin su mai ado. Ko da suka je masallaci, ɓangaren mata suka yi sallah. Haka ya sa ko da aka tashi a Idi suka ƙara yin hotunan su da videos har ma suka gama ba su gama ƴan uwansu ba. Haka yasa suka je parking space, duk motocin gidansu na nan. Kiran baba direba Ikilas sai a waya, sai gashi ya zo. Tare suka haɗa baki suna cewa, "Barka da ranar sallah baba, fatan an yi sallah lafiya." Murmushi yayi yana jin daɗin yadda suke girmama shi duk da a gidansu yake aiki. "Barka dai, Allah ya maimaita mana," suka amsa da amin. To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.